Wato da ma'ana da ganin dama sun zaɓa, sun san shi ne gaskiya, ba wai ganin dama inda sun ga dama ba za su yi ba. To waɗannan duk sama ba halittar Allah da ke sabon Allah, domin mala'iku ne a ciki. To su ne suka bi Allah ɗau'a ɗin. Ƙasa kuma su ne suke da cakuɗe-cakuɗe, ya sa ce wa karha. Ai ko kai baka san cewa ba Allah wasu garuruwan wata ƙasar da yaƙi aka ci ta ba? Ai wanda ma suka shiga addinin musulunci da yaƙi sun fi wanda suka shiga ba da yaƙi ba. To shi yasa ya ce ɗau'a, wai wani addinin Allah ne kuke bin shi? A maganar da Allah ce a sama da ƙasa ba abin da ke ciki duka nashi ne, wato duk abin da ke ciki sun bi shi ɗau'ar biyayya. In wannan wani hadisi manzo Allah ya gaskata wannan da manzo Allah ke cewa kullu shay'in ya'lamu anni rasulullahi illa shayatinul insi wal jinni, illa shayatinul insi wal jinni. Ko ni ya san ni annabi, kowa da kowa da to Allah ya san ni annabin Allah ne, sai dai shedanun mutane da shedanun Allah. An gane ko? Wani aya da ko cikin suratul Hajj, alam tara anna Allah yajuzu lahu ma fis samawati wa fil ardi. A zo da ayar an tuna shi. Alam tara anna Allah yajuzu lahu ma fis samawati wa fil ardi. Eh? Ba. Yau, alam tara anna Allah yajuzu lahu ma fis samawati wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawab wa kathirun min nas. Kaga ba duka ba ne kenan. Wa kasirun minan nas, da waɗansu daga cikin mutane suna ma Allah sujjada, amma ba dukka ba ne. Sautu waɗannan su ne wanda suka bi Allah karhan dole, bisaifi, da takobi, wa mu'ayanati ma yurji ilai, ma yurji ilai, da kuma ganin abin da wato nan ne ka dole sai sun bi. Wa ilaihi yurja'una, da su ƙasar da ku halittun sama duka wajen Allah za su koma, bitta'i wal ya'i, ko yurja'una ko turja'una. Na'am.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Allah sai ce kul, ka ce amanna, mun ba da gaskiya. To ai nan kaga an ce kul, ka ce, ka ce ai amantu ne ko ka ce na ba da gaskiya, ko ba haka ya kamata ba? Sai kuma aka ce ka ce mun ba da gaskiya. Ma'ana a nan Allah yana magana da manzo Allah ne. Amma wajen ba da gaskiya to da sahabbai da mu da kowa da kowa a tarayya da manzo Allah wajen ba da gaskiya da Allah. Amma waye mai idar da saƙon? Annabi Muhammadu ne. Saboda haka da shi ake magana. Kun gane ko? Kaga can wani aya a suratul Baqarati, ayar na cewa ne, qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna ko wa ma a nan kuma sai ce wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa asbati wa ma utiya Musa wa Isa. A can sai ce wa ma utiya nabiyuna, a nan kuma sai ce ma din sai ce wannan nabiyuna. A nan ana magana da manzo Allah, a nan an yi ta'adda da ala, a can an yi ta'adda da ila. Domin duka ana iya abin da Allah ya saukar ana iya cewa ala ko a ce ila. Domin in an ce ala to abin ya sauko daga ƙasa ke, daga sama kenan ya yo ƙasa, shine ala, daga sama ya zo ƙasa. In an ce ila, an saukar ma annabawa kenan wanda aka aika rubuta, to shine ko da yana ɗauka. Yawa, an gane. Amanna billahi, magana cewa Annabi Ibrahim Bayahude ne ko Banasare ne, wannan duk ba shi ba ne. Kai dai ka ga musu amanna billahi, mun ba da gaskiya da Allah. Wa ma unzila ila alaina, mun ba da gaskiya da abin da aka sauka mana. Wa ma unzila ala Ibrahima, mun kuma ba da gaskiya da abin da aka sauka ma Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da abin da aka sauka ma Annabi Isma'il, wa Ishaqa.
Da abin da aka saukar ma annabi Ishaqa wa Yaquba da abin.